الله يعلم ما
Imani na karuwa, yana raguwa. Hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum, munafikai kenan. Saka aiki na karuwa, imani kai na karuwa bi ziyadatil a'mal, da ƙarin aiki. Da kai dai kana sallar farilla akan lokaci a cikin jam'i, baka wasa, amma dai nafila akwai matsala. Sai gashi Allah ya taimake ka, yanzu kana tashi kiyamul layl, to imanin ka ya karu. Da ga ka da kuɗi, amma in an ce fi sabilillah baka iyawa. Sai yanzu Allah ya taimake ka, kana ganin an ce fi sabilillah zaka ciyar, to imanin ka ya karu. Da kai ne sahun ƙarshe a masallacin ku, yanzu sai gashi kana sahun farko, kullum sahun farko, to imanin ka ya karu. Da kana sauraron kiɗa, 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 waƙa, kiɗa, sai gashi yanzu ka bari, ka koma sauraron Alƙur'ani, sunna, karatu, to imanin ka ya karu. Da kai ne sauraron karatu, amma sai gashi yanzu ka aji karatu gefe, sai dai waƙa, kiɗe kiɗe, waƙe waƙe, to ya ragu. Da kana tashi sallah kai ne sahun gaba, yanzu sahun ƙarshe ma sai dai ka samu raka'a ɗaya, wani karin ma sai dai ka samu an sallame, kullum haka kake, to imanin na ka bincike shi. Da in ka zo yin aiki alkhairi kana yi ne ba wanda ya sani, yanzu kuma sai ka zo an doka an nuna saboda kasanka, to imanin na ka bincike shi. Wannan shine ake auna imani: yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani na raguwa da raguwa aiki. Shine misalin da baka yanzu. Fa yakunu fiha naqsun, sai ya kasance shi imani yana raguwa, yana a cikin imani akwai raguwa, akwai raguwa, naqsun fiha, wa biha ziyada, kuma a cikin imani akwai ƙari. Ana iya samun ƙarin imani, a samu raguwar imani. Kai za ka yi kanka alwaznu, kai za ka yi kanka muwazana, kai za ka rinka auna ma kanka ya abin yake. Kun gane karatu? Kuna tare da ni? Zan iya tambaya fa. Wala yakmalu qawlul iman, magana ta imani ba ta cika a ce imani dan ka faɗa a harshe ya cika. Magana ta imani ba ta cika illa bil amali, sai da aiki. Ashe mutum zai ce la ilaha illallah kawai ta abin da ya ce ai na ce la ilaha illallah. Za mu zo mu kan kashe shubuhat, za ku ji abin da malam ya kawo malam insha Allah.
الله يعلم ما نشكو من الألم.